Cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance idza arada an yasira yawmahu, idan yana nufin zai tafiya daga safe har rana ta faɗi, tsawon wuni kenan. Jama'a bainar zuhur wal asr, to sai ya haɗa tsakanin azahar da la'asar. Wa idza arada an yasira lailahu, idan kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam yana nufin zai yi tafiya ga baki ɗayan daransa, jama'a bainal maghrib wal isha'i, sai ya haɗa tsakanin magariba da isha'i su sai a ɗau hanya. Kaga wanda ya fito fili ga matafiya ko matafiya, musamman ma mu yanzu da aka zo lokacin jirgin sama, za ka shiga jirgi, ka san ka shiga jirgin nan ba yadda za a ce saboda za ka yi sallah a sako ka, sai ka jam'u baina salatai, ka haɗa tsakanin azahar da la'asar ka yi su. In magariba za ku tashi, ka haɗa tsakanin isha, magariba da isha ka yi su, sai ka shiga jirgi. Babu ƙasar salati fi safari. Wannan babu zai magana akan ya ake yin ƙasar a cikin sallah. Wannan babi yana da matuƙar muhimmanci mutane su san shi, su san hukunce-hukunce wanda yake ƙunshi a cikin sha'anin ƙasar a sallah a zamanin da za a yi tafiya. Galibi za ka ga mutane da abun kusan a fili yake, amma wani abun yakan ɗan shige musu duhu. Cewa idan za ka yi tafiya, tafiyar nan ta kai sallar ƙasar, shine ta kai doguwar tafiya kamar wajen mil 48 ake faɗa ko? To shi kenan, yanzu sallah azahar da la'asar da isha duk raka'a biyu za ka dinga yi, raka'a biyu. Kuma da hukunce-hukunce, yaushe ne idan kana tafiyar za ka daina yin ƙasar, yaushe ne kuma komai daɗewar da za ka yi a tafiyar ƙasar za ka yi ta yi. Duk kaga akwai wani. Idan ka kama hanyar tafiya kamar yadda fuqaha suka tabbatar, ka tafi daga nan zuwa Abuja, to tun daga nan gida sai kai niyyar in na je Abuja kwana 2 zan yi. To tsawon kwanaki biyun nan duk azahar da la'asar da isha raka biyu za ka dinga yi, raka biyu. Idan kwana 3 za ka yi, raka biyu za ka dinga yi. Amma in ya kai kwana 4, to yanzu kana zuwa Abuja, to ba za ka ƙara yi, ba za ka yi ƙasar ba. Ai sallar ka za ka dinga cikawa kamar ɗan gari. Kwana 4. To sai zama yanzu ba ka san ma kwana nawa za ka yi ba. An ce ka je wata ma'aikata ne za a yi ma wani signing, za ka karɓo wani agreement. To shikenan ba a sa hannun ba, amma in yanzu aka sa hannu Kano za ka dawo. Wannan ko kwana 70 za ka yi, ƙasar za ka yi ta yi, ba za ka daina ƙasar ba, saboda zaman naka ya ta'allaka da wani abu ne wanda kake jira kawo ma. To duk waɗannan suna cikin littattafan fiƙihu wanda fuqaha'u sun yi bayanai filla-filla a cikinsu. Sun yi bayanai masu dukka cewa wancan magana kwana hudun nan tana da matuƙar muhimmanci. Cewa ko misali ka tada sallah azhar akan kwana 2 za ka yi, A Abuja. To a cikin sallar sai ka canja niyyarka cewa yanzu kwana 4 zan yi a garin. To wannan sallar ba za ka yi ƙasar ba. Ko da ka fara da niyyar ƙasar za ka yi ba. Sai kuma niyyarka ta zama a Abuja ta canja. Ba kwana 2 za ka yi ba, kwana 4 za ka yi zuwa sama. A to ya abubuwa suke. Haddathani Yahya an Malik an ibn Shihab an rajulin min ali Khalid ibn Asid annahu sa'ala Abdullah Ibn Umar faqala ya Aba Abdurrahman inna najidu salatul khawf. Shi wani mutum ne daga a dangin Khalid bin Asid ya tambayi Abdullahi Ibn Umar, sai na Abdullahi dan Umar, sai ice ya Aba Abdurrahman, alkunyar shi sayyidina Abdullahi Ibn Umar kenan, inna najidu salatul khawfi, mu mun samu labarin sallar tsoro, sallar yaƙi, idan ana fafata yaƙi tsakanin musulmai da kafirai, ya za a yi sallah? Saboda ita sallah, inna salata khataruha azimun, girman sha'anin sallah ba ƙarami ba ne. Ita ce ibadar da in dai kaga Allah ya yafe ma ita, to sai sanda baka san a inda kake ba, ba ma ka da ikon ma yin ta ma gaba ɗaya. Amma kana tafe, tsananin tafiya sai ka yi sallah, kana zaune zama yayi yawa sai ka yi sallah, kana lafiya sai ka yi sallah, ba ka da lafiya ba a yi ma afuwar sallah ba. Ba ce tunda ba ka da lafiya, kaga azumi Allah ya ce wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra. To banda sallah, ita sallah a tafa kake sai ka yi ta, zaman gida kake sai ka yi ta, zaman lafiya ake sai ka yi ta, yaƙi ake sai ka yi ta. Kana tafiya a daji ne zaki ya biyo ka da mugun gudu, ka ɗare bishiya ka hau, to ka lura da lokacin mukutari ya shiga, kana makale da reshen nan, ga zakin a ƙasa yana kwance, ka yi tsallaka a nan. To reshe fa, to kakka saki reshe ka faɗo, aka ce a makalan haka za ka yi, haka za ka yi. Da kaya a jikinka ka yi sallah. Ɓarayi sun sace ma kaya gaba ɗaya sai ka yi sallah. Ita sallah ba a taɓa yin, Allah bai taɓa yin afuwarta ba. Ita ko a wani hali kake sai ka yi sallah. Ka ji a fiƙewa ka ce wa fi jama'atul urati, a jama'ar gaba ɗaya ɓarayi sun sace ba ku da kofisi, kuma suka gan ku da manya-manyan shaddodi, duk suka kwashe shaddodin naku. To sai ku duba lokacin sallah yayi, sai an yi sallah. Abinda dai fuqaha suka ce ba daidaita sahu, an a tuba ake, duk tsirara ake, to kar a daidaita sahu. Ɗaya can irin sallar corona za a yi, shine wannan sallah da aka yi ba a corona za a yi ta ba, a sanda aka kwashe wa mutane kaya ne, suna tsirara duk ba komai a jikinsu. To sai ɗaya nan gidan liman, nan haka, nan haka, duk sai a tsaya. Sannan kuma kowa a rufa ido za a yi sallah. Aka ce gabina kowa ya rufe idonsa, saboda ana sallah ba a san ganin al'aura ko. To haka dai, to sallah ita maganar a ce an yafe ma ita babu wannan, sai ka yi ta saboda matsayin sallah. Ita ce duk ibadu sai da sayyidul wujud ya je fada Allah ya karɓo ta. Sauran kuma wahayi aka yi aka gaggaya masa.
To sai shi Khalid dan Asidu yake cewa wannan mutumin da ya fito daga alayen Khalid dan Asid sai ya tambayi sai na Abdullahi bin Umar, faƙala ya ce, ya Aba Abdurrahman, inna najidu salatul khawfi, mun samu labarin yadda ake sallar tsoro, ana yaƙi yaƙi, to a rabu biyu, wasu su tare abokan gabar, wasu su zo su yi sallah. A ƙur'ani duka Allah ya faɗi yadda za a yi ta. Idan sun yi sallar sai su tafi, wasu kuma su zo su ƙarasa da limamu, wanda ita sallar kaifiyarta tana da wahala wannan sallar. To sannan to ita sallar tsoro Allah ya faɗe ta. Wa salatal hadari da sallar zaman gida, yake duk mun samu labarin su fil qur'ana, qur'ani ya za a yi sallah azhar, a yi la'asar, a yi magariba, a yi isha, qur'ani duk ya faɗe su. Wala najidu salatar safari, amma ina sallar tafiya take, sallar ƙasaru? To kaga akwai ta qur'anin, amma sai shi sai na Abdullahi bin Umar sai ya yi masa wata hikima, ya kora shi zuwa wata duniya ta ilimi. Ya ce, yabna akhi, ya kai ɗan ɗan uwana. Kaga haka sahabbai suke yi. Duk sanda sahabi ko ɗan sahabi yake magana da ɗan uwansa, to ɗan uwana zaka ji suna cewa. Kaji wani ya ce ɗan ɗan uwana, to wannan ɗin ɗan sahabi ne. To shine yabna akhi, ya kai ɗan ɗan uwana, inna Allaha azza wa jalla, haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala ba'atha ilaina sayyidina Muhammadan, ya aiko mana annabi, wala na'lamu shay'an, ba mu san komai ba, fa inna ma naf'alu kama ra'aynahu yaf'alu. Kaji fa mala, kaji yadda ake ba da fatawar ilimi. Amma cikin Alkur'ani akwai bayanin menene da Allah yake cewa menene an taqasuru min salati, ko ba haka ba ne? Da kararra ma an faɗa, kuma sai na Abdullahi dan Umar ba manta ayar yayi ba, ya san da ita, amma sai yake gaya masa cewa ba mu san komai ba, Allah ya aiko annabi, manzan Allah ne yayi ƙasar muka gani, shine ta zama shari'a. Ba shi kenan ba? Sai an jawo masa aya ma a nan? Ba sai an jawo masa aya ba. Dama ka san su ilimin sahabbai kenan, ilimin su kenan inda suka fifiti sauran mutane. Kai kana ta duba aqwalul ulama'i, zantukan malamai, kana ɗaukan adilla, dalilai, kana duba ya aka rinjayar da matsala akan wata. To su ina ruwansu da wannan? Wannan ba karatunsu ba ne. Su karatunsu shine yaushe kaga annabi yayi kaza, ni a gabana shugaba yi kaza. Yanzu ka tambayi sai na Abubakar farillan alwala, eh, shi ba karatunsa ba ne wannan. Ko su sai na Abdullahi dan Umar ka ce jero mun mustahabban alwala ko jero mun sunnonin alwala, bai san su ba. Shi ba shi da littafi ko ɗaya a gidansa, sai zancen annabi. Su manzan Allah ne yi suka gani. Wannan ilimi da tsada yake. To kaji ya ce annabi muka ga yana yi, mu ma sai muka kama. Allah ƙara masa tsira da aminci. To sai a tsaya a nan, sai mu tashi wa haddasa ni an Maliki.
To. Na'am. To za mu tashi wa qad taqaddama anna nazar alqaumi fi ma yajma'uhum ala Allah. Bayani ya gabata cewa su sufaye baki ɗayan madogarar karatunsu, inda hankalinsu ya tattara shine menene zai tattara su ga Allah, meye zai riko da hannunsu ya ƙara musu shauƙi na Allah, meye zai kama hannunsu ya ƙara jansu ya fuzge su zuwa ga Allah. Qad qala imamuna, shugabanmu ya faɗa, wa imamul a'imma, shugaban shugabanni, Malik ibn Anas, Maliku dan Anas. Imamu Malik, kaji taken da Shehu ya masa, da kaje yana cewa fa Maliku wa Nu'manu Ahmadu kulluhum kaza Shafi'i laulahum azlamul ufuq. Wayannan mutane masu daraja ne. Da Maliku, ka duba Imamu Maliku malam. Wayannan su ake kira ulama, su ake kira mujtahidai, su suka san zurfin ilimi wayannan mutanen su Imamu. Ma duk wanda ya zo bayan su malam ɗan rakiya ne. Manya-manyan kitatuman malamai, saboda sun san yadda ilimi yake, za ka ga suna da intisabi zuwa ɗaya daga cikin waɗannan shugabanni. Al'imamu Malik, al'imamu Ahmad ibn Hanbal, al'imamu Shafi'i, al'imamu Abu Hanifa. Duk da ba su kenan ba, ba su kenan ba, akwai wasu mazhabobin kuma su ma ingantattu ne wayannan mazhabobin. Ƙwarai. Yanzu kaman Sayyidina al-Imam Ja'far Sadiq, kaga jikan manzon Allah ne, kuma duk waɗannan a'imma ɗin nan iyalansa ne malam, saboda iliminsa a duniya. Kuma shi ma da mazhabarsa malam, da mazhabarsa Ja'fariya ba, ta karatu ce sosai, ilimi ne zaunanne a cikin wayannan mazhabobi malam. Ba wai kurin je kana yi ka ba ne cewar kamar yadda waɗansu suke faɗa, ana raunana maganar mazhabobin nan, ana dakushe su. Wannan duk siyasar duniya ce. Abinda za su yi su shigo su bincike wai meye a cikin waɗannan mazahib ɗin, su mazhabobin akan me aka kafa su, ta ya ake tace hukunci a cikinsu, da wane irin sinadarai su Imamu Malik suka kama a hannuwansu, wace irin rariya ce suka riƙe, suke in suka girgiza suke tato hukunce-hukunce daga kitabun layi da sunnatu rasulillahi. Ka je daga nan za ka fahimci cewa ba da wasa suke yi ba. Nisa yanzu kusan duniyar ainihin ƙwayar karatun an yi haka da ita, an ajiye ta nan, an ɗauko wani abu daban an saka a gaban mutane, yanzu wai shi ake gani shine karatu. Wannan ku a canja, a sake duba. Maimakon irin wannan abubuwan da ake yanzu, mazhaban nan tamu ta Imamu Maliku radiyallahu anhu, al-Imamu Maliku ya kafa mazhabarsa akan turaku ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, turke ɗaya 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 guda 16. Da turke na farko shine Alƙur'ani.
Turke na biyu shine sunnan manzon Allah. Turke na uku shine ijma'in malamai. Turke na huɗu qiyasi. Haka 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 aka tafi yadda aka tattara turaku guda 16 wanda a cikinsu ne muke dabdala in muna karanta Muwaɗɗa. Yanzu ga hadisi an faɗa, amma gaba ɗaya baka ji an ce ƙala Rasulullahi. Kawai ce aka yi an tambayi Ibnu Umar, Ibnu Umar ga fatawar da ya faɗa, ga abin da yake yi, shikenan hadisi ya tabbata. Kuma hukunci ne za a yi aiki da shi a cikin shari'ar manzo Allah. Amma ka ji an ce ƙala Rasulullahi baka ji ba. Saboda me? Saboda ƙaulus sahabi. Al-Imam Malik ya ce banda wannan ma ina daga inda yake dogara da shi a wajen tace hukunci, amalu ahlil Madinati, aikin mutanen Madina, garin da Sayyidul Wujud ya rayu, a nan yayi wafati. Yace aikin da aka ga suna yi shi kansa hujja ne a gurin Allah. Aikin da ake yi a cikin garin da su manzo Allah ya rayu. Manyan malamai suka dinga yi wa Imamu ƙorafi akan wannan. Me yasa mutanen Madina aka aiko? Amma saboda dukkansa a cikin ilimi da zurfin hangensa, ya ce abin da mutanen zaka je yana cewa mu a gurinmu mutanen Madina ba haka ake yi ba. Nan fa ya kafa maka hujja ne da cewa wannan har a fada Allah ya yarda da haka. Ba ƙalar Rasulullah aka ce ba, a garin da manzan Allah ya rayu ne ake yin abun. Su ne suka yi ban kwana da Sayyidul Wujudi, suke da ilimin da waninsu ba shi da waninsu bai da wannan ilimin, su mutanen Madina. To an kaji hanyoyin da aka dinga bi, waɗanda suka zo kuma kitatumai na cikin mazhaban nan, malam ba da wasa suka riƙe abubuwan nan ba. Yanzu akan wannan abubuwan guda 16 nan, sai da al'imamu Shanƙiɗi ya yi Maraƙi Su'udu, malam baiti 1000 ne littafin nan. Ya ce a ɗauko shi yanzu a zo a ce wayanda duk kuke wannan ake kuke mana wannan fituntunu a yanzu da da'awar ku malamai ne, a zo a ɗauko ma shafi ɗaya a Maraƙi Su'udu ya ce ko kai sharhin wannan ko ka daina karatu, to har abada ba zai kuma karatu a duniya ba. Sharhin wannan fejin ƙwaya ɗaya, ko a ɗauko ma wasu baitoci ƙwaya 10 a ciki, a ce zo yanzu kai sharhinsu, ka faɗi makamar shari'a a cikinsu. Billahi lazi a ce to in ba kai wannan ba, ba kai ba ƙara yin karatu, to za a rufe makarantu dubbanni a duniyan nan malam. Wallahi a duniyar nan da muke rayuwa. Saboda haka ilimi ba abun wasa ba ne. Mutane sun ana ɗauka an canja masa ma siffa ne yanzu. An ɗauko wani abin da ba shi ake nufi da ilimi ba yanzu an ce shi ne muradi. Allah ya kiyaye mu. To shine Shehu ya ce ƙala imamuna wa imamul a'imma Malik ibn Anas law kuntu a'lamu, inji Imamu Malik mala, ina daga mashhadinsa mai ban mamaki, sahabbansa, ɗalibansa, kasan a masallacin Annabi nan makarantarsa take, makarantar Imamu Malik a cikin masallacin Annabi take. Idan aka zo, idan ya faɗi sunan shugaba sai a ga ya fita daga hayyacinsa, ya yi ta kuka, ya yi ta kuka har kowa ya tashi ya tafi. Malam, kaji yadda ilimin hadisi yake, iyayen hadisi, kaji yadda zancen annabi abin da yake haifar musu da shi. Imami, wai me yake faruwa idan an faɗi sunan shugaba kuka kake yi? Me yasa zaka dinga kuka? Me Imamu ya ce musu? Aka ga ba aya ija musu ba, ba hadisi ba.
Da kun san abin da na sani, da ba za ku yi min inkarin abin da kuke gani a gurina ba. Kaga ashe matafiya daban-daban ce, matsayi daban-daban ne. Yadda kake ganin gwamnati, ofis ɗin wannan ya fi na wannan, ofis ɗin wannan shine hijabin wannan, ofis ɗin wannan shine madogarar wannan, har a je ofis ɗin saman sama. To haka addini yake. Haka addini yake. To shi wannan Imamu ya ce, law kuntu a'lamu, da na san cewa anna qalbi, zuciyata, yasluhu, za ta gyaru, bil julusi inda kunasatin, in je in zauna a kunasa. Ma'ana kunasa shine gurin da yake ƙasƙantaccen guri, gurin da za a ce ba a san ma zuwa wannan gurin. Yace amma zan samu wani wanda zai kama hannuna ya ja ni zuwa ga Allah. Yace wallahi sai na je, sai in je. Kaman misali a ce gadar asibiti, ka san ai akwai wata gada a asibitin Murtala, wace irin hayaniya ce ba a yi a gurin nan? A ga mutum malami, rikakken malami a gurin a zaune, aka ga ba gurinsa ba ne, ko tasha ko? Da Imamu ya ce in dai na san zuciyata za ta gyaru, wallahi in dai na san za ta gyaru ko a tasha ko a ƙarƙashin gada asibiti, wallahi sai na je. In dai zuciyata za ta gyaru ta bi Allah, in samu wani ƙa'idi da zai kama hannuna ya ja ni zuwa ga Allah, ya ce ko ina yake na je. Kaji. Wawara da misal zalika fi sunnati, misalin irin wannan ya zo a cikin sunna ta annabi. Fa fi sharhil mawaqif, kuma su rijalu haka suke nema dama. Yanzu ka je ka karanta kissar Uwaisul Qarni. Uwaisul Qarni shugaba ne ya gaya musu Uwaisu zai zo, in ya zo ku je muku addu'a. Duk sallar, wato duk hajjin da za a yi, duk aikin hajjin da za a yi, sai na Umar sai ya yi shela, ana neman mutanen ƙarna, akwai Uwaisul Ƙarni a cikinku? A sai a shekara ta 10 sai na Umar ya yi wannan shela, sai wani dattijo ya ɗaga hannu. Wa kake nema? Ce Uwaisul Ƙarni. Ya ce a tawaganmu dai mutanen Murad mun taho da wani mutum da ake ce masa Uwaisu, amma gaskiya ba shi kake tambaya ba, ba shi ba ne. Saboda me? Ya ce dukkaninmu nan malam kowa ya fi shi mukami, ba shi da komai, shi ba ma aikin hajjin ne ya kawo shi ba, shi kiwo ne ya kawo shi, dabbobinmu muka ba shi ajiya. Malam ashe shi ne gwal ɗin malam, ashe shi ne tauraron. La haula wala quwwata illa billah. Haka suka yanki jeji suna gudu don su je su gan shi malam. Abba, mutane ba san sha'anin shugaba ba. To shine kaman kam kwatanta kunasa ɗin. Ina can bayan filin Arfa ma, shi yana can yana zarafinsa. Sayyidina Umar fa malam, ga Sayyidina Ali. Ka duba girman sha'anin nan fa ka gani. Kuma shi ba sahabi ba ne, shi Uwaisu. Suka taho kamar sa tashi sama. To suka tarar sallah ma yake yi, ga dabbobi duk sun kewaye shi.
Ga rigar fata, ga rigar fata a wuyansa. Wanne ne ba su? To wannan? Oh, to shikenan. Shikenan suka zo ga Sayyidina Umaru, ga Sayyidina Ali. Suka dakata ya idar da sallar. Suka tambaye shi, ya yi musu bayani, su ma suka yi masa bayani. To ka gani, a inda suka zauna ɗin nan, su wa'annan mutanen aikin hajjin ba wanda ma zai zo gurin ya zauna. Amma suka ga khalifan manzon Allah malam ya zo yana cewa to ka yadda in je in kawo maka riga da zaka sa. Ke baka ga fata ce a nan jikina ba? Yaushe zan iya yaga fatan nan? Yaushe zan mai da rigar nan ta zama tsohuwa? Fata ce in ka ja ma ba za ta yage. To ƙyale ni da riga ta kurum gaskiya. Gaya musu haka. Amma shi kansa da suka gaya masa wannan Umar ɗan Haɗabu ne, wannan Aliyu ɗan Abi Ɗalibu ne, sai da idurkusa musu malam. Ya ga ma'abota muƙami wanda suka ɗauko haske daga maɓuɓɓugarsa malam. To amma fa shugaba ya ce ku zo ya muku addu'a. Shi wannan ɗin, shi ba sahabin ba ne ba komai ba, malam. Ai sha'anin Allah yana da ban tsoro malam. To shine kana Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu. To sai na Umaru Allah ya daɗe shi, idza ra'a Abu Musa al-Ash'ari, in yaga Abu Musa al-Ash'ari kala sai ya ce zakirna rabbana, zo ka ƙara mana ƙarfi a cikin sha'anin Allah. Fa ya qara'u, sai ya fara karatu. Wa kana hasanas sau, domin ya iya karatu sai dina Abu Musa al-Ash'ari. Wa inna mastad'a Umar riqata qalbihi, sai na Umar yana jawo wato hasken zuciyarsa bismai qira'atihi lil Qur'an, dan ya ji karatun Qur'ani. Riƙa kenan, idan ka jin wani abu wanda zai ƙara maka ƙarfi wajen lamarin Ubangiji. Wa hadha la ba'sa bihi, to kaga wannan babu laifi da shi idza saha min fa'ilihi ala hadha alwajhi, idan irin hakan ya faru ga mutum ta wannan fuska, intaha minhu bi lafzihi, sai ya tsaya a nan gurin. Na'am, na za ta tashi. Daga ina? Yau, eh, to. Saboda lokaci ai wancan an ja karatu. Tajallat lahu zatul aliyatu sazijan wa ainul ama wa damsi mu'dan wa muthafa. Dama satin jiya na ce Shehu ya, kamar yadda na faɗa yanzu, cewa wani ilimin ya fi wani martabobi a kan sani daban-daban ne, kuma kowane ma'abocin fanni a ƙyale shi da fanninsa, kowane ma'abocin sana'a a ƙyale shi da sana'arsa. To su Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, su sana'arsu shine sha'anin annabi. To sana'arsu sai ku ƙyale su da ita.
To sai ike cewa Muhammadu Abdullahi, shugaba Muhammadu bawan Allah ne. Kaji ko? Kaji yadda ake yaban annabi. Manzan Allah Abdullahi, bawan Allah ne. Ba Allah ba ne shi, ba ɗan Allah ba ne. Bal huwa Abdullahi wa rasuluhu, bawan Allah ne. Sayyidu khalqihi, kuma duk halittar Allah annabi ne shugabansu. La hawla wala quwwata illa billah. Wannan ilimi yana da zurfi. Duk halittar Allah fa. Malam, ka san yawan halittar Ubangiji kuwa? Akwai fa halittun da Allah ya yi su, amma mu masu hankali mutane har kowa ya kare ma ba zai samu labarinsu. Babu su. To ko an samu labarinsu ko ba a samu ba, annabi ya fi su. A tsarin ilimin Ubangiji wanda i gabata, bai rubuta zai yi wani halitta irin manzan Allah ba. Babu shi. Shi sa za ka ga abin ta'ajibi cewa su sahabban annabi sun yi abin nan da Allah yake cewa wa yusallimu taslima. Su sun sallama wa annabi gaskiya. Me ma'anar sallamawa? Yana daga alamar sallamawa ka tabbatar da cewa ranka akan annabi ba komai ba ne. Ranka akan annabi ka salwantar da shi, kuma ba da baki ba fa, da gaskiya ka yadda ranka itafi akan kare martaban manzon Allah. To wa'anda suka yi wannan 100% sahabbai ke sun kare manzan Allah da ransu. Manzan Allah ya ce da Sayyidina Ali, zo ka kwanta a shimfiɗa ta, ni zan fita in hijira, ka zo kuma ka lulluɓa da mayafina, don idan masu kashe mutanen sun shigo su ɗauka ni ne a nan. Waye zai iya zuwa nan? An ji Imamu ya ce da shi, to ai sai su kashe ni. Ya faɗi wannan? Ina ruwansa? Dama tun ya ba da ransa. Su suka yi wannan aikin mala. Sun ba da ransu ga annabi. Saboda me? Saboda siyada, shugabanci. In ka kalli bayi al'umma haka, ka kalli baiwar da Allah yi wa mutane, ka kalli nagartar bayi, ka kalli wani, ka kalli irin matsayinsa, amma dai kullum idan ga manzan Allah wannan ɗin nan zero ne, kowaye shi. Kowaye shi ta za a latil aqdaru an kadar sayyidi. Kowace martaba in ga annabi to babu ita. Shi sa Allah ya kira shi da khatimu. Da shi Allah khatamun nabiyina, cikamakin manzanni. To ma'ana tunda ya zo, martabobin kamala suna nan daban-daban daban-daban a duniya. To tunda khatimu ya zo, to kowa da ɗigo ɗaya izo a cikin miliyan, shi kuma shi ya zo da miliyan ɗin gaba ɗaya. Sallallahu alaihi wasallam. Bisa saninsa ina da wuya mala. Sanin annabi ba ina da wuya. Bisa Allah ta'ala yi shi a siffa mafi kyau. Tunda Allah ya shi kuda bai taɓa hawa jikinsa ba. Kaji fa. Sannan sahabbai suka ce idan kuna zaune kuna magana da shi, dokin wuyansa nan gurin gani za ka yi kamar gwal ne yake gudana a wuyansa. Mai wannan kala i wuce, mai wannan kala i wuce, mai wannan kala i wuce. Haka fata wuyansa nan gurin haka take. Kuma duk abin da yake cikin zatin nan nasa akwai asararin da Allah yake banta da wannan siffar zatin jikin nasa. Haka ne. Wani sufi ya faɗa cewa idan ka ga nan ɗin annabi daga kan gwiwa hannunsa zuwa nan, Allah ya tattare sirrin ulumu a nan gurin gaba ɗaya. In Allah ya ma kashafin sirrin da yake daga nan ɗin manzo Allah Zuwa nan ɗansa, duk tambayar da aka yi ma a duniya sai ka ansa ta, saboda matsayinsa malam. Guminsa ya fi gwal kyau, ya fi zinare kyau malam. Kullum guminsa ƙanshi yake yi, guminsa ya fi turaren duniya ƙanshi. Haka Ummu Sulaimi ta faɗa, da ta dinga ɗiban guminsa tana zubawa a kwalaba, tana cewa na ji'aluhu fi ɗibina, turare muke samowa ya Rasulallah, in muka samo turare ke mu ɗauko guminka ya mu ɗiga a ciki, sai mu girgiza, sai a rasa a wace duniyar muka je muka samu turaren nan. Ta ce li'annahu min a ɗebi ɗibi, domin ya fi kowane turare ƙanshi guminka shugaba, in ji Sayyida Ummu Sulaim. Malam, Allah ƙara masa tsira da aminci. To shine Shehu ya masa wannan kirari, ya ce wasallim alaihi, Allah kai salati ga annabi, warhamanna da rahama, wa sharrifa, ka ƙara sharrafa shi, ku ƙara masa ɗaukaka. Sai Shehu ya ce tajallat lahu zatul aliyatu. Kamar mai tambaya ne ce yanzu Shehu ya zaka ce manzan Allah shine sayyidu khalqillah? To shugaba ne da kansa ma ya faɗa, ya ce ana akramul khalqi ala Allah, duk halittar Allah ni ne gaba da su a gurin Allah. Yace wala fakhara, kuma ba da alfahari nake faɗa haka ba. To saboda haka Shehu ya ce bari a gaya maka ɗaya daga cikin mukamansa. Azzatul aliyatu, zatin Allah kenan, zatin Allah tajallat, ta bayyana lahu ga manzo Allah. Malam, ba wanda ya taba ganin Allah sai annabi. Wow. Annabi Musa ya ce arini anzuru ilaika, so nake ka yaye hijabi in ga malam. Wa kharra Musa saiqa, Annabi Musa ya faɗi magashiyan ya suma. Idan tashi ya ce na tuba, na tuba, ba za ka gani ba. Shi ko sayyidul wujudi ce Allah ke cewa huwa bil ufuqil a'la. Shi Annabi Musa a Misra ne, gobe ma za ka iya zuwa gurin. Shi ko a ufuqul a'la Allah ne faɗa, saman sama, duk samaniyar da ka sani sanda manzon Allah yake tafiya a can, Allah ce masa yake huwa bil ufuqil a'la. Waye sannan gurin? Summa dana fatadalla fa kana qaba qausain aw adna. Waye zai iya fasara nan gun? Fa auha ila abdihi ma auha. To a nan yaga Allah. Shi ya ce tajallat lahu zatul aliyat sazijan, kuma ba wata tsantsan zati ya gani malam. To shikenan sai ya ɗauko wani karatu irin na mustalahatu sufiya, sai ce wa ainul ama. Ka san akwai ainul ama'i. Yanzu yan zamani ne suka ga nan gurin ya su ce wai da idan makanta. To haka ake nufi? Ai yare ne irin na baka nake ce ba ni sufana 14, irgo su za ka yi guda 14 ka ba shi? Eh? Ke ba ka san abin da ake nufi ba? To kaman haka ne, akwai hadratul ama wa dams. Ita ainul ama'i shine inda kwata-kwata ƙwaƙwalwa ba za ta yi aiki a gun ba. To shi shugaba ya san nan gurin. Haba mala, inda ƙwaƙwalwa ba za ta yi aiki ba. Domin shi ainihin ɗan adam ai sai lokacin da ya ga ɗan uwansa halitta To da nan ne ike kakkamawa ya fahimci wani abu, ko? To ba sama a lokacin, inda ya je ɗin ba sama ba ne, mustawa sunan gurin. To da ije mustawa sai ya wuce mustawa kuma, ya shiga cikin wannan sirri gaba ɗaya. To daga nan ba sama ba ƙasa, ko? To kaga daga nan ka shiga ɗimuwa. To ai ka san tabbas sama dai Allah ne yi ta, ko? Ƙasa fa Allah ne yi ta, kuma ba su ne Allah ba, ko? To tunda ba su ne Allah ba, akwai sanda babu su, ko? Akwai sanda ba ƙasa, akwai sanda ba sama, akwai sanda ba duhu, akwai sanda ba haske. Ka gano wani abu a nan? Eh? Kuma sannan a lokacin babu tsakiyar nan tsakanin sama da ƙasa, ita ma ba halice ta ba a lokacin. To sai yaya? Eh? To ba yadda ka isa ka gane komai a nan gurin. Zuciyarka ta ɗan kewaya ta gano sanda ba ƙasa ba sama, babu haske ba duhu, ba tsakiyar tsakanin sammai da ƙasai, babu fili babu dunkulewa, a haɗa ake, ba nan ake kira ainul ama. To nan wani mahaluki ya iya tuno ya za a yi a nan gun, to sai Annabi Muhammad. Sai shi ya sanya abun yake a nan, shi ya san makama a nan. Amma wallahi duk duniya ba wanda yake da makaman nan gurin sai annabi. Da shine wa ainul ama wa damsi, hadaratun halaran makancewa da shafewa. Mu'dan a lokacin da ina abun ba abun ɗauka a bashi, wa muthafa lokacin kuma da ake masa tsaraba daga fada Allah. Fatammamahu rabbun karimu, sai Ubangiji mai girma tammamahu sai ya cika annabi. Ahabbahu kuma iso shi, wa akmalahu cika manzan Allah hissan wa ma'ana. Mala kaji fa wannan wace irin, wani irin yabo ne mala. Allah ya cika shi cikawa ta fili da ta ɓoye, wa da'afa sai kuma ininka abin da ya cika masa ɗin kuma. Kaga an wuce tunanin ilimin bayi. Habahu ya ɗauka ya bashi, wa ajdahu sai ya kuma ninka masa, wa qarraba zatahu li hadratihi al-aliya, ya ɗauki zatin annabi ma ya ɗauki cancakat ya shiga halara. Malam ba shi sa kaji ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan, a cikin halaratul ama kenan wa damsi. Cikin hadaratul ama wa damsi ita ce lailan ɗin nan. Ita shigo cikin lailu, in an zuba komai narkewa yake yi a cikin hadaratul ama wa damsi, babu wani abu da yake bayyana, amma kai shigo mu gani, mu gwada wa bayi matsayinka su gane cewa kai ba su da awon da za su auna ka da shi. Sai gashi yana tafiya cikin laila min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa allazi barakana hawlahu. Allah ya ce linuriyahu, ba liyara ba, linuriyahu min ayatina, dan da kuwan mu ta ilahiyya zai aiki. Linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir, ji Allah. To ya shiga cikin lailu, shugaba ya shiga cikin wannan hissu, a hissan a lokacin duhun dare aka yi tafiyar nan. Amma a ma'ana da Shehu yake nufi ba wai ma'anar ita kansa wannan duhun daren ba shi ma ake muradi. Cikin wannan halara wacce take ba wanda ya sai iya sanin ma me ake ciki. To a cikinta aka yi wannan tafiya da shi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya kusanta shi zuwa hadaratu zati. Yanzu dai kaga shi wannan tafiyar da yi Magana gane ta ka ce ka fahimce ta 100% zai yiwu? Ha, ba zai yiwu ba. Tafiya Isra'i zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Malam, kaji ana wannan jamu iza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yandiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa zu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha. To wannan jamu ɗin nan abun tsoro ce. Wallahi wannan jamu abun tsoro ce. Mashhadin manzon Allah ne mafi tsada. Kowa dai faɗa abin da zai faɗa, amma sanin hakika sai Allah. Aka ɗauke shi daga nan ya shallake sammai dukkaninta, ije sama ta ɗaya, ije sama ta biyu, ije sama ta uku, ije sama ta huɗu, ije sama ta biyar, ije ta shida, ije ta bakwai. Sannan ya ce i wuce nan gurin kuma ije Sidratul Muntaha. Yace da naje Sidratul Muntaha, ya ce wani irin ado Allah yi wa Sidratul Muntaha, da za a tara halittunsa min awwaliha ila akhiriha, a ce ku zo ku yi bayanin ya kuke ganin kyan wannan Sidratul Muntaha. Yace ba wani makhluki da ya isa iya faɗa komai a nan. Sidratul Muntaha. Yace na ci gaba da tafiya, ina tafiya ban tsaya ba hatta zahartu bi mustawa, yadda na je mustawa. Malam, yanzu wannan duk bayanan da ake an riga an shallake tunanin kwakwalwarka da iliminka. Abu ɗaya za ka yi ka ce ka yadda, in kuma baka yadda ba wannan mushkilar ba ta kowa ba ce, taka ce. Don ku an riga an yi Isra'i, ya je ya dawo. Ana cewa sanda isauka da daddaren nan, ƙirjinsa ma idansa ba za ka, idanka ba za ka iya sa idanka akan ƙirjinsa ba, saboda kawai haske ne yake fita. Shugaba alayhi salatu wassalam wa a'ada Allah ya bashi wa nayyafa kuma dada masa sallallahu alaihi wasallam. Duka Allah ne yi masa wannan. Sai ya tsaya nan. Allah ƙara masa tsira da abinci. Lokaci yayi nisa da yawa. Domin salati ga shugaba. Ya ka haka.
اللهم صل على سيدنا محمد السابق الخلق نوره ورحمة للعالمين ظهوره. اللهم صل